Tana Jibiyan Mahe a 1909, 1909, aka kafa ita wannan Jibiya ta yanzu da muke gani, kuma ya dawo da harkokin mulki na wannan gunduma a Jibiya. Gatar Gumma a lokacin ana kiran wannan sarauta a matsayin Gatar Katsina, wanda daga bisani mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Kabiru Usman ya fara Owen ya maida ta ainihin Sarkin Arewan Katsina. To shi ma wannan hakimi da ke tafe, Alhaji Tukur Suleiman Dambo na biyu, wato Sarkin Fulani Dambo, shi ne ke riƙe ta a halin yanzu, kuma ɗa ne ga Sarkin Fulani, wato ga Damban Katsina Alhaji Suleiman Abubakar, ya amshi wannan sarauta ta mahaifinsa. Alhaji Tukur Suleiman na biyu shi ne ke tafe a halin yanzu jagoran gidan Dambo a ƙaramar hukumar Ingawa. A cikin zaratan mutanen da suka riƙe wannan masarauta akwai shi kansa Sarkin Fulani Dambo, wato Abubakar, wanda tsohon ma'aikacin noma ne, ya yi sarkin shanu kafin a zuwan Alhaji Balan Gogo Muhammad Bello Katsina. Kuma a lokacin su an ɗaukaka sana'ar noma da kiwo, domin masarauta ce ta Fulani, kuma ainihin da ɗan masarauta wanda ke ba da muhimmiyar gudunmuwa ga ci gaban masarautar Katsina da lardin Katsina baki ɗaya, har zuwa lokacin da aka kafa, aka samu jihar Katsina 1977. Har yanzu tawagar sarkin Damban Katsina ce ke tahowa a halin yanzu, jagorancin Alhaji Suleiman Abubakar na biyu. Babu shakka wannan hawa da ake kallo na yau hawan bariki ƙara'i ne na sauran waɗanda ba a yi ba shekaru 2 da suka gabata zuwa 3, wanda waɗansu larurori da suka shafi ƙasar nan baki ɗaya suka sa ba a gudanar da hawan sallah da hawan sarki irin na yanzu ba. Alhaji yana tafe har yanzu dai, goshin tawagar ne ke wucewa. Damban Katsina yana baya har yanzu a goshin tawagar ne. Babu shakka wannan hawa ya yi kyau, akwai tsari ƙwarai da gaske. A hada ainihin guda da suka haɗa da polo, wanda ke nuna cewa Katsina gida ne na ƙwallon dawaki, ga wasu ingarmun dawaki nan da kuma mahaya da sandunan ƙwallon dawaki a hannunsu. Tim ne cikakke, wato na mutum huɗu, wanda wannan abu yana nuna tarihin hawan ƙwallon doki a jihar Katsina, wanda mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Usman Nagogo, kaka ga mai martaba Sarkin Katsina na yanzu Alhaji Abdulmumin Kabir Usman, da ya kawo ƙwallon dawaki a Katsina da Najeriya baki ɗaya, kuma ba a taɓa samun ainihin wanda yake ya shahara da plus 7, wato daraja ta bakwai ba a wasan wannan wasa sai mai martaba Sarkin Katsina Usman Nagogo. To har yanzu Alhaji Tukur Suleiman na biyu Damban Katsina shine yake ban kwana da wannan fada ta gwamnatin jihar Katsina zuwa.